Primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan Makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan Makaranta kenan.
Ɗan masa in ma dai za a bar shi da anan, ni dai dan Allah dan Annabi amun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina.
Alhaji, na son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Ɗan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Ɗan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mace. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College. 3 sau 30.
Shegen bisa, wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu.
Kuta baba!
Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma baƙin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran ƴaƴan wane ne?
Rabe ne ba da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya gane.
In ka gana kai ƙararka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa kai ƙararka.
Na abincin mu.
Abinci? Sai za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Inda ban ga takarda haihuwarsa a hannuna ba, me naka na tambaya?
Mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu.
Kai!
Idan ba ni ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited. Dama ana wata haka, wai da gwanin rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Hujja ke zaburar da harshe har yi amo. Shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale, lale da masoyan asali.
Hujja ke zaburar da harshe har yi amo. Shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale, lale sai hujja ke zaburar da harshe har yi amo. Shi a shirya shi da gaskiya.
Soyayyen wurin kalami zan alamar harshen damo. Na barance a yanuka na wani kinkimo. Na hangi farar zuma bara ne ƙarfin hali.
Rabe da Idi.
Rabe da Idi ko? An maimaita an kuma.
In bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa.
Ni ba abokin ubanka ne.
Itacen mulki daidai muka bikinsa. Kwantar da shi kawai.
An gama da.
Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rijulu wan nisa'i, sagiran ko kabiran, kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su ɓuya. Rabe da Idi. Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjimai, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Jan Wuya Mai Allah, bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com.
Wasa ne.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Nan wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ƙi ki auri falalinki abinda zaki.
Na shiga uku. Ce irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ci gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, ki shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Ungwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Ki zuba masa abinci. Minti 2 ba zai ƙara yi ba, zai mutu. Ko likitoci suka yi bincike a kai ba za su taɓa gane me ya same shi har ya mutu ba. Na gaya miki haka boka ya gaya mu. Kada ki samu matsala a kai.
To, insha Allah Hanne, ba zan taɓa baki kunya ba, kuma duk abin da kika ce in yi zan yi shi. Amma yanzu abin da nake so da ke ko, ki koma ɗakin ki, ki je ki kwanta. Kin ji ko? Da zarar kin ji na yi ihu, to na riga na aika shi. Kin ji? Je ki. Don Allah Umar, kai haƙuri akan abubuwan da na yi maka a baya. Kai da Ramla ban kyauta muku ba. Sai daga baya na zauna na yi tunani.
Ba damuwa. Dama ni gaskiya nake so ki fahimta, kuma tunda kin fahimce ta kin karɓe ta, ai shikenan.
Na gode, kuma ita ma Ramlan jiya na same ta mun tattauna, mun yi magana da ita, na ba ta haƙuri.
Allah sarki, kin kyauta. Gaskiya samun mace kamar ki da wahala.
To na gode. Yau za ka yi santi yadda na zauna nan nutsu. Na ɓata lokaci na yi maka girki mai daɗi. Ƙarshe ma na san har sai ka ban lambar yabo.
Da irin matsayin da ke da shi a cikin zuciyata, wani lamba yabo kuma zaki nema? Ai ba sai kin nemi wani lamba yabo ba.
Ai na riga na rasa matsayin da nake da shi. Yanzu ne nake ƙoƙarin dawowa da shi har ma ya fi na da.
Kuma kin san wani abu ne? Yau sai kika yi min kyau, sai nake ganin kika mota sabuwar tauraruwa.
Da yawan mutane masu hijira su yi ƙaura a soyayya, su ma suna ganin irin wannan tauraron, sai dai amma taka ta musamman ce.
Amma ban gane me ke nufi da haka ba. Ko za ki min bayani?
Yanzu dai ka ci abincin nan, zan yi maka bayani daga baya.
Kin ga, zan ci abinci, amma abin da nake so da ke, yau hannaye na za su huta da kanki za ki bani abinci.
To ai ba ma hannayenka ne kaɗai za su huta ba, har gaɓoɓuwan jikinka duk yau sai sun huta. Da bai sai in faɗa.
Bismillah. Ki bani.
Ɓarawo ne ya zo ya fita, ɓarawo. Ɓarawo ne yanzu nan ya shigo ya fita da gudu da wuƙa a hannun shi.
A nan gidan?
Yanzu nan.
Ya ina zuwa. Jira ni.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi.
Mariya, me yake tunani akan mutumin da ya shigo gidan nan jiya?
Ɓarawo ne mana.
A'a, ba barawo ba ne.
To me zai kawo mutum cikin gidan mutane da daddare in ba ɓarawo ba?
To me zai sa barawo ya shigo gidan mu kawai don ya saci abinci? Akwai wani abu.
To me kake zargi kai kenan?
Ban san ko menene ba yanzu. Amma abin da na sani shine a gaba za mu gane ko menene.
Ba zai zamo fansa ba ko akwai sanadi.
Ikon Allah. Tanimu, ni abun nan daban mamaki yake. Amma ɓarawo ya shigo gidan ne ya rasa abin da zai sata sai abinci.
Kaina ya yi matuƙar ɗaurewa, ni kaina abin nan ya bani mamaki, kamar wannan gidan. Barawo ya shigo ya rasa abin da zai ɗauka wai sai abinci. Amma fa Sabo, akwai sakakinka.
Eh. Sakaki na ta me? Ta hanya ta ƙofa ya shigo? Ta ƙofa ya shigo da kake cewa akwai sakaki na?
Ko ma ta ina ya shigo Sabo, alhakinka ne tsaron cikin gidan nan. Kai in aka gaya ma gaskiya sai ka dinga ɗaukan abin ka ne wa mutum faɗa.
Haka ka bullo? To ko dama ko ina zargin ka, amma ana ban labarin ka. Domin kai an gaya mun tantirin tsohon ɗan iskan ɓarawo ne kai. An gaya mun labarin ka.
Oh, ta nan ka ɓullo?
Ƙwarai.
To alhamdulillah.
Eh.
Kai da ma har abada gaskiya ce baka so.
Ba na so.
To idan na bar nan gidan, daɗinta ni an san asali na. Idan na bar nan gidan an san inda zan je. Kai ko didin wala haira kana nan, wallahi ko mutuwa kai dai mu tsallaka da kai cikin kurarre.
Kai ya.
Ina Umar ɗin yake?
Ba ku gamba ne ya sauka ƙasa ai.
Ya sauka ƙasa.
Yana ƙasa.
Baka fitowa.
Barka zuwa la.
Baka fitowa.
Barka fito.
Baka fitowa. Allah bai ashe abu haka ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Ya kamata ka kiyaye, Sabo. Ban san me ke damun ka ba. Kullum kana cikin bacci. Idan ka ga cewa ba za ka iya aikin nan ba ka faɗa.
Wallahi yallaɓai, abin da na gama gaya mai kenan. Je ya haɗa ɗan magungunan mura yana sha.
Na rantse da Allah ya labai in kana neman dan bakin ciki dan butulu irin wannan, wallahi dan bakin ciki na ne nema yake wurin da neman abinci na ga iyalai, Allah ya yi haƙuri.
Magana ka ce na bakin ciki ai bai taso ba. Gaskiya ya gaya ma.
Allah.
Ka kiyaye.
Amin. Amma yan labai a ce akwai abin da yake mun zulumi a zuciyata. A ce hanshakin gida kamar wannan, amma a ce barawo ya shigo kuma ya rasa abin da zai ɗauka sai abinci. Kai. Allah ya labai a bincike akan.
To kai ban da abin ka sabo a wannan marra da ake cikin zulumi da rashi, in ban da kai dan an ɓarawo ya shigo ya satan abinci ai ba abin mamaki ba ne.
Kin gane? Sabo yana da gaskiya. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma dai ko ma dai menene zai bayyana kansa daga baya. Kai kuma Jamilu, ka kiyaye. Ka riƙa kallon yadda nake mu'amala ta da mutane. Ka gane ai? Bai kamata ran Allah ya ɗora ka a wani matsayi sai ka riga wulaƙanta mutane ba. Idan ka je ofis ka je ka samu Lawan, ku sasanta kanku.
Akwai abin da ya faru ne da su?
Ki tambaye shi zai miki bayani.
Ka lafiya. Allah ya tsare.
To a da lafiya.
Ka lafiya.
Wai ke kuma menene haka ne?
Ina yaya Umar?
Ya tafi.
So nake ya rage min hanya, ka san yau muna da lecture.
Kina so a rage miki hanyar kika je kika kwanta kina bacci kin manta da kina da lakca din?
In yi bacci? Ai fargaba nake nima kada barawo ya shigo min ɗaki yadda ya shiga wancan ɗakin. Ina?
To ya dai tafi.
Ya tafi.
Kai, bari ka ji na gaya ma, duk wanda yake so ya ga bayan wani shi zai haɗa kansa da wahala. Kuma duk baƙin cikin da kake da ni haka zaka gani ka ƙyale.
Je ka same su.
Ai jarababbu ne, sun saba.
Je ka same su. Kowa dala da abin da ya dame shi.
A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ai yau abin da zaka zama ne ma bakin ciki, na ganka da gida kamar wannan, na ganka da mota kamar wannan, na ganka da riga kamar ta Yakubu.
A mafarki na gan shi, a mafarki gida, a mafarki na gani.
Kai, wai me haka? Dalla dalla da dalla.
Karamin yallaɓai, ban san abin da na yi wa mutumin nan ba.
Wai Ina zuwa, ya isa dalla.
Ƙaramin yallaɓai, billahi.
Wai ku me yasa a rayuwarku tun daga can kun nake ta jin ihun ku, nake ta jin ihun ku, kuna ta faɗa sai ka ce kaji?
Karamin yallaɓai ba ya son gani na a gidan nan, wallahi baƙin ciki yake mu. Ba ya son gani na.
Kai Tanimu, na fuskanci fa kaman kai ne kake da matsala. Dan na ji fa irin abubuwan ma da kake gaya wa yallaɓai. To abin da nake son da kai, ka shiga hankalinka da ni. Tafi dalla ka je ka aikinka.
Ai ƙaramin yallaɓai, ka san a gidan kanwarsa aka rene, yasa kake ganin sa haka haka.
Sabo, abin da nake son da kai, na fuskanci kaman kai ka dan fishi hankali.
Gaskiya ne yallaɓai.
Ko da yake kai din ma dan gaula gaula ne.
Ai haka yallaɓai.
To abin da nake son da kai, ba na son irin wannan abin.
An gama.
Tafi kai ma ka je ka aikinka da Allah. Wai ke me kike jira ne?
Dan Allah ka taimaka, ko a motar ka ne ka sauke ni.
A me?
Motar ka.
Ni fa yau kwata kwata ban shirya fita da wuri ba. Amma abin da nake son da ke ko, zan baki kuɗin adaidaita sau kawai ki hau ki tafi.
Ce maka akai bani da kuɗin adaidaita da san ko yaya.
Abinki ina laifinsa? Ai yayi ƙoƙari. Ba a mai da hannun agogo baya.
Dakata Malam Sabo, da nake magana na ban ce ka zo ka samu baki ba, kana ji na ko? Waya wuce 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 wuce.
Baki.
Je ka.
Mare na kaɗan ɓarawo, mare na kaɗan ɓarawo, mare na.
Asa Allah, zan yi maganin mutumin nan.
Ke ma in banda abinki, mai gidan nan ma haƙuri yake da su bare mu. Zubin ƙauye ne, dole dole sai mun yi haƙuri da shi.
Ni kuma zan nuna masa ni zubin birni ne ba? Bara in tafi kawai. Kada ka kuskura ka watsa musu.
Jarababbe ne mai gadin nan.
Gaskiya akwai matsala.
Me yasa kika faɗi haka?
Ina da yaƙinin mutumin nan ya ga me na zuba a cikin abincin nan, shi yasa ya ɗauka ya tafi da shi.
Bai kuma zama lallai hakan ya faru ba.
To in ba haka ba, dan me zai zo ya ɗauka abinci kawai ya fita da shi a cikin gidan nan?
Da fa a ce ya san me kika saka a abincin nan, ko kuma a ce ya ga kin saka magani cikin abincin nan, wallahi tuni zai tona asirinki a gidan nan.
A'a, to ai ba shi da wannan time ɗin. Ni dai abin da nake so da ke hannu, ya kamata mu canza wani hanya tun kafin dare ya mana.
To, hanya ɗaya ce. Gaskiya sai dai idan gurin boka za mu koma.
Kai! A'a. Akwai hanyar da ya kamata mu bi, amma sai da haɗin kanki.
Ko me kike so zan miki, na baki haɗin kai 100%.
Hello? Suleiman, ga na iso gadin ɗin fa. Ban ganka ba.
Amma fa gaskiya shiga da kika ta miki kyau. Kin sa atamfa mai pink da black. In kika juya za ki gani.
Suleiman, gaskiya ni auren nan ya ishe ni haka. Ina buƙatar na warware shi.
Zubaida, me yasa zaki faɗa haka? Ai dama ba wai dan kin aure shi ba ne dan kina son shi. Kin aure shi ne dan biyan wata buƙata mani da ki.
A'a Suleiman, wallahi na yi kuskure. Sai yanzu na gane cewa na yi babban wauta.
Zubaida, kada ki saurin yanke hukunci mana.
Uwar gida sarautar mata. Baka shigowa. Sukari baki halin banza ba. Sukari baki halin banza ba.
Sabo.
Hajjaju.
Umar ya dawo ne?
A'a, bai dawo ba.
Bai dawo ba?
Wallahi bai dawo ba.
To shi. Gadin?
Lafiya madam, na ganki duk wani iri?
Ko ya zan yi?
Ki bi umarninsa.
Hannu ya zan yi? Dole in bi umarninsa, ba yadda zan yi.
Ba zai yi ba.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi ba.
Me yasa kake so ka shiga abin da bai shafe ka ba?
A matsayina na mutum mai rauni, amma ke kuma sai na ga kin fi ni rashin imani.
Saboda me zaka yanke hukunci abin da baka tabbatar da cewa haka ba ne?
Tun daga farkon baki wannan maganin har ya zuwa lokacin da kike zuba masa a cikin abinci. Na san duk dan saboda dukiyarsa ne kike yi ko?
Sam, wannan ba gaskiya ba ne.
To me dalilin da yasa kike so ki kashe mijinki?
Me yasa kake so ka san abin da babu ruwanka? Ye? Ni abin da nake so da kai, in kuɗi kake so ka faɗa min ko nawa ne in baka, amma ka bani wa'innan hotunan da suke hannunka.
Sai kin gaya min gaskiya.
Kai ba ɓarawo ba ne?
Ni barawo ne.
To amma me yasa na ce ka bani in baka kuɗi ka ce a'a? Akan me kake so ka san abin da ba zai amfane ka ba?
Ni na so in sani ne, idan kuma ba za ki faɗa min ba.
Na so yake kashe ni. Shi yasa nake so kafin ya kashe ni, ni kuma in kashe shi.
Wannan shirin magana banza ce, ta ya za mijinki har ya so ya kashe ki?
Wannan maganar da nake gaya maka gaskiya ne, babu sharri a ciki. Kaga, Kada ka tada hankalinka. Abin da zai fi maka sauƙi, kawai ka ɗau kuɗin su ka ba su.
Idan na ba su wannan kuɗin da ke magana a kai, gaskiya jari na zai taɓa, saboda haka ba zan iya ba su ba.
To shi kenan, tunda yanzu akwai sarƙan gold ɗina na miliyan 25. Zan je in siyar, in ya so sai in baka kuɗin ka ba su.
Magana ce fa ta miliyan 70. Kuma kina cewa sarƙa gwal miliyan 25, kuɗin ba za su isa ba. Me zaki ne wai?
So nake in kira kawo, in ya so ya sai da gidan gonanmu, in ya so ni ya bar na aka san sai in baka.
Kin ga, ba na so ki aikata abin da za a zo ki samu matsala da ke da 'yan wanki a kaina. Kin ji ko?
Salamu alaikum. Kawu, ina wuni? Lafiya. Dama gidan gonan nan nake so a sai da shi a bani kaso. Eh kawu, wallahi dan wata matsala ce ta taso mini nake so in yi amfani da shi. To shikenan kawu, na gode. To shikenan. Kaga yanzu dama ya ce wai an taya miliyan 50. Kaga sai mu je, gobe ya ce in je, sai mu tafi tare, sai in baka ka ba su.
Kina ganin ba matsala?
To ai wannan shine abin da ya dace duk mace ta wa mijinta. Har da sarƙata duka na haɗa na siyan na bashi kuɗin nan, amma daga ƙarshe ka san ko me ya faru?
Sai kin faɗa.
A wannan lokacin da amana ta yi ƙaranci, gaskiya ba kowace mace ce za ta iya yin abin da kike yi ba.
Hanne kenan. To ai Umar rayuwa ta ce shi. Duk abin da na masa tamkar na yi wa kaina ne.
Haka ne. Amma fa ki sani, mazan yanzu ne sai a hankali. Saboda duk yadda ka yi musu, wallahi da ƙarshe ba abin da zai biyo sai butulci.
Haba Hanne, Umar ɗina ba zai taɓa min haka ba.
Madam, ki daina bawa namiji garanti.
Wa alaikumus salam. A'a, yau kuma kishi ta wace har gida?
Kin ji?
Sanne da zuwa, sanne da zuwa.
Wai ke me yasa ba ki manta da abin da ya wuce?
Ya hanya? Ya su ita uwa ni?
Suna nan lafiya.
Sannu.
To, Ramla dai daga yanzu ta dawo gidan nan da zama. Ina zaune a ofis Hajiya ta kira ni take gaya min cewa in zo gida, da na zo kuma sai take gaya min cewa ta tattara kayanta ta biyo ni ta dawo nan ne da zama.
To me yake faruwa?
Na yi ƙoƙarin ta yi min bayanin me dalili, sai ta ce min ba damuwa, a gaba dai za ta yi min bayani.
To ke Ramla, ko kun samu matsala da innan uwanin ne?
Wallahi ko kaɗan, cewa suka yi tattaro kayana na zo nan. Yana zai fi kula da ni.
To ba damuwa.
Yanzu nake ba ta inda ta zauna. A ba ta abinci kuma ta ci, ni ma baran kinsa.
To shi kenan, zo mu je, kin ji ciki.
Na shiga ciki?
Yi.
Ramla, yaya Umar ya gaya min kin dawo cikin gidan nan. To amma ban san menene yake faruwa.
Ni ma ban sani ba. Ko ban san nufin su ba.
Amma Ramla, ina baki shawara. Duk da na san hankalinki, kuma na san irin san da kike wa yaya Umar. Amma dan Allah ki ɓoye ƙaunar da kike masa a cikin ranki.
Jamilu, ka san ita soyayya daga sama ake haɗa ta. Shin zan iya canza ƙudura? Ni fa ba zan yi abin da zan tada hankalin gidan nan ba. Amma dai ka sani, Ka ji bayani. Yaya, ina kwana? Yaya, an tashi lafiya yaya? Lafiya ƙalau wallahi na tashi. Yaya, ka amsa min gaisuwa ta, amma baka ce na yi kyau. Na yi kyau sosai? Sosai fa. To. Na barka lafiya. Sai an jima. Aha. To.
Yawwa. Hanne, ni ne karo da gobara ta kuma kusa ƙona ni. Maganarki akan Lamra gaskiya ne.
Madam, dama na gaya miki wannan matan tana da matsala. Yanzu gashi a kwana ɗaya ma kin ga abin da ya faru. To, kuma ina ga sati ya zo. Nan kuma me kike ganin zai iya faruwa?
To yanzu ina neman taimakonki.
Allah sarki madam. Hanna ce fa. Ba ni da damuwa, a koda yaushe kike buƙata ta. Ina nan. Allah ya taimake ki. Kin ga ma ni baki bani na zo na yi abin da zan yi bai. Ko da yake kin shiga zafi.
Allah sarki Hanne.
Jumana. Me sunanki?
Hanni.
Amma kin san matsayina a cikin gidan nan?
Eh, na sani. Ke ba ƙanwar Yallaɓai ba ne?
Fine. Za ki iya tafiya.
To ai ban san me kike so ba.
Kina girki za ki ce baki san abin da za ki dafa mai daɗi ba?
To, sai dai yan farfesu ɗin kaza za ka miki.
Tafi kawai. Yake.
Wannan da ita za ta zama matar gidan nan. Da mun ga ta kanmu.
Magana kike?
A'a.
Ni kan wai yaushe Ramla za ta koma gida?
Gida kuma ba na ga miki cewa ta dawo nan da zama ba.
Amma dai gaskiya ka san bana son zaman Ramla a cikin gidan nan.
Kai, ko kaɗan ban taɓa tsammanin wannan magana daga bakin ki ba. Ramla ya kamar kuma ki ce ko?
Ka san dalili, ka san kuma me yasa.
Kin ga, so kike wai in kauce wa maganar mahaifiyata ko yaya?
Ba haka ba ne, amma dai na san idan har ka yi wa Hajiya bayani za ta fahimta. Saboda kullum in na ga Ramla a gidan nan, wallahi gaba na faɗuwa yake yi.
Kin ga, ban raba ki da ƴan uwanki ba, biki saki raba dandawa ba.
To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
A bari ran Monday a office sai in sa.
Salamu alaikum. Yaya, bar waya na sha kai marmari. To sai aje waya a sha kai marmari.
Lalle kan wannan tawa kina ji da ni. Ha?
Ba zai sha ba.
Saboda me zaki haka?
Saboda ba ta da wani hurumi ko hujja a gidan nan da za ta ɗau wani abu ta baka, saboda ita ba matarka ba ce.
Amma kuma ai mata ce ko?
Dakata, a soyayyen ma ni na ci na rage miki. Ke mata ce, a kowane lokaci zai iya canza ki. Ni kuwa 'yar uwarshi ce, na zama mai dole ya zauna da ni.
Ah, ai sai yanzu na san me ya kawo ki cikin gidan nan. To ai shikenan, yanzu sai ki sa shi ya sake ni. Ke kuma da kika zame masa dole sai ya aure ki.
Kin ga da Allah ba na san irin wannan maganar. Ba na so. Ke kuma kake ƙara cewa komai. Kin ji ko? Yanzu me ke so a yi?
Kawai ne abin da nake so, ta tattara kawai ta bar gidan nan ta koma gidan ubanta, saboda nan ba gidan ubanta bane.
Kamar yadda ke ma ba gidan ubanki ba. Ki gane idan kika zagi ubanta kamar kin zagi mahaifiyata ne.
Yanzu akan wannan banza shashashan jakar yarinyar kake zagi na?
Idan kika ƙara ce mata banza za ki ga banza sannan kuma zan ƙara miki kika sake cewa.
Kamare ni?
An mare ki kuma ƙara miki zan yi wallahi.
Yanzu akan wannan banzan yarinyar za ka mare ni, amma fa kar ka manta.
Kar manta me? Duk abin da kai wa ɗan adam in tsakani da Allah kai mishi sai dai ka jira lada daga wurin Allah. Wannan ba zai baka hurumi kai wulakancin da ranka yake so a ƙyale ka ba. Ki san wannan.
To shikenan. Mu zuba ni da ku mu ga wanda zai ci galaba a gidan nan. Muna nan da ku.
Yaya, tunda ba ta son zamana a cikin gidan nan, ni zan tafi.
Babu inda zaki je, kina nan gidan.
Yaya, ni ba na so na ƙara jawo wani matsala ne ta dalili.
Na gaya miki umarni na kenan, ba za ki je ko ina ba idan ba su ke ma ranki ɓaci akan wannan magana ba.
Shikenan.
Yawwa.
Gaskiya abin da ya yi kyauta ba, amma ina haɗa ki da girman Allah, dan Allah ki yi haƙuri.
Ai dama na san abin da zai saka min da shi kenan. Shi yasa mafi yawancin mutane ba su iya rama halacci ba. Amma ko da zan rasa komai nawa sai na rabu da Umar.
A'a, a'a, Anti Mariya. Kowa a cikin gidan nan yana rayuwa ne ƙarƙashin farin cikin ki. Da zarar da shedan ya shiga tsakaninku, to komai zai lalace wa kowa.
Wallahi Jamilu, ko da Umar aka haife ni sai na rabu da shi. Dama haka rayuwa take. Ai ba abin da ba a gaya min akan shi ba. Amma haka na yi biris na giji, na ɗauka duk ƙadarori na saboda in mai da shi mutum. Haba! Amma shi ne sai yanzu zai ture ni gefe?
Gaskiya ya bai daidai ba, kuma kwata-kwata bai kyauta ba. Amma dan Allah ina ƙara haɗa ki da girman Allah, ki yi haƙuri. Kuma dan Allah kada ki yi wannan abin da kika ɗau niyya a cikin ranki, dan Allah kar ki.
Dakata Jamilu, da abin da zaka gaya min yanzu ba zan fahimta ba. Je ka kawai, don haka ka je.
Ba komai, ki dai haƙuri kawai. Wannan abin ba daɗi wallahi.
Tun daga nan abin ya zafafa tsakanina da shi da Lamra. Babu wani mai goyon bayana daga danginsa har dangina. Sai Hanne ce kaɗai mai aikin gidana wacce ta bani goyon baya. Har muka yanke shawarar in karɓi dukiyana a wajensa. Yin haka ne yasa ya zafafa yake neman rayuwata.
Zuwa ya kashe ki?
A'a. Na samu labarin yin haka ne a gurin wata mata.
Ni ce wacce mijina ya gudu ya bar ni da ciki kuma ina halin rashin lafiya.
Zan je gurin madan ne.
Ba a gaya mun za ki zo, ban san da zuwanki ba.
Na zo neman taimako.
Taimako? A nan gidan aka gaya miki nan gidan neman taimako ne? Fita ki ba mu guri.
Dan Allah malam.
Ki fita na ce, nan ba gidan neman taimako ba ne, ki fita.
Kore ni, ban san inda zan je ba tun jiya rabona da.
Ki tafi bayan duniya karewa. Ki fita ki ba mu guri mun gaya miki. Ba za ki fita ba. Wallahi zan wargaje ki da kafa na rantse.
Sabo,
Madam.
me ke faruwa ne haka?
Wai neman taimako ta zo yi madan nan gida. Na ce mata wajen gidan neman taimako ne na?
Baiwar Allah, me damuwarki?
Mijina ne ya gudu ya banni. Gani da tsawon ciki ga yunwa, na je asibiti sun.
Kin ga dakata. Kwantar da hankalinki. Ki biyo ni mu shiga ciki.
Madam, madam, dan Audu mugun ice mutum.
Kaga, Sabo, dakata. Eh, ina ruwanka? Ina ruwanka? Gurinka ta zo? Eh, ni ba na son irin wannan halin, ba na so. Ka koma kan aikinka da Allah. Zo mu je ciki, kin ji?
Zafin rana to mai laifi.
Ai ni a rayuwata, ai taimako na ƙi jini, na ƙi jinin taimako. Na ƙi jinin taimako a rayuwata.
Sai yanzu na gane ki.
Madan, wannan taimakon da kika yi min ya sa ni ma zan taimake ki. Lalle mijinki yana so ya kashe ki.
Me wannan kike faɗa abin da babu daɗin ji?
Akwai wata guguwa da ta taso a gidanku. Mijinki yana so ya auri wannan 'yar uwar tasa. Ke kuma ba kya so. Shi ne ya samu labari za ki amshe dukiyarki da kika bashi. Shi ne yake so ya ga bayanki. Madan, idan kina so ki gasgata ni, yau mijinki zai yi tafiya. Kada ki kwana a ɗakinki. Ki canza ɗaki.
Madam? Lafiya?
Hanne, Umar ne yake farautar rayuwata. Umar ne yake so ya kashe ni, ya cinye min dukiya.
Don Allah madam, kar ki saurin zargin haka a ranki. Na san zai iya cin amanarki, amma fa ba zai iya kashe ki ba.
Wallahi Hanne, jiya Umar ya turo a kashe ni. Kin san da ina son Umar, kuma ba zan masa sharri ba.
Amma fa kuwa gaskiya idan dai har yayi haka, ya zama cikakken butulu, saboda baki cancanci ya miki haka ba madam.
Hanne, ina so in kashe Umar kafin ya kashe ni.
Madam, rufa ki saya ne.
Gaskiya abu ne mai wuya a gurina. Ba zan iya ba.
Hanne, ina so ki taimake ni. Dan Allah Hanne, kar ki butulce mu. Ki bani haɗin kai. Da ƙyar na samu na lallama Hanne har ta yadda ta amince za ta taimake ni. Muka zauna muka yi ta tunanin ta hanyar da za mu bi mu biyo wa al'amarin. Sai muka yi tunanin mu nemo wannan maganin mu zuba masa a abinci ya ci ya mutu.
Nawa za ki iya bani in kashe miki shi?
Nawa kake so?
Ni ba kuɗi nake so ba. Akwai wani diamond da mijinki ya saya ya aje a cikin gidanki, dan shi ya kai ni gidanku, shi na je sata ran nan, shi kaɗai nake so ki bani.
Diamond kuma? Ta ya aka yi ka san akwai diamond a gidanmu? Amma ni ban sani ba.
Lallai akwai wannan diamond nan a cikin gidansa. Saboda ni hantsi ne, sannan ni zafin rana ne. Duk inda ƙwaya take, ko da ta gero ce, sai na nemo ta na gasa ta. Bai kamata ki mamakin da na faɗa miki cewa akwai diamond a gidanki ki ce ki mamaki ba. Mijin naki ya kamata ki mamaki akan yadda ya sai diamond har ya ɓoye miki ba tare da kin sani ba.
Kaga ashe dama tun can akwai halamar cin amana. Tunda duk dukiyoyina shi yake juyawa yake sa jari da shi. Amma in Allah yadda dan san duk hanyar da zan bi in nemo wannan diamond ɗin a gidanmu in kawo maka.
Okay. Ina jiran kiranki. Sai na ji ki.
Da de du de du. Da de du de du.
Faɗi mu ji.
Ya. Ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me ya kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amun wani taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, na son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su daɗi.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Ba da umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mace. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College 3 sau 30.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Ahmad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya kun
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce.
Ƙaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai ƙaddara, to akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small, and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed.